Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cigaban littafinmu mai suna Dima na marubuciya Zara A. Alƙali tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Ummu Lulu ta mara mata baya, ni kuma na kwanta don na ji kaina ya fara ciwo kaɗan-kaɗan. Ban tashi ba sai bayan magariba, ban damu ba saboda ina fashin sallah. Wanka na sake yi, na saka kaya, sannan na fita waje inda suke zaune. Ina zama wani mutumi ya shigo riƙe da leda a hannunsa. Na gane shi don tare da shi aka kai ni asibiti. Yaron da ke biye da shi a baya ne ban gane ba. Bayan ya zauna ya tambayi lafiyata, na amsa mishi, sannan na ce, "Ku yi haƙuri don Allah, amma ni duk ban gane ku ba." Zaro ido Ummu Lulu ta yi, duk jikinta ya yi sanyi, ta ce, "Har da ni kenan anti? Ni ma kin manta da ni?" Ta tambaya kamar za ta yi kuka. Tausayi ta bani, ni ma ban so hakan ba, amma ya zan yi? Na kasa tuna komai. Baba, tunawan da nake ƙoƙarin yi shi ne yake sa ni ciwon kai mai tsanani. Shi ya sa na haƙura kawai, amma zan so in ji yadda aka yi na zo nan. Kuma kafin nan ni ma zan sanar da ku ko ni wace ce. Labarina na ba su har da auren da ke kaina da kuma yarana da na haifa, babu ragi ba ƙari. Sai da na faɗa musu komai da kuma iya abin da zan iya tunawa shi ne fita daga garin Abuja da muka yi, daga nan na manta komai. Mamaki ne ya kama su, wai ina da aure har da yarana. Sosai suka yi ta al'ajabin irin rayuwar da na yi a baya. Sannan Ummu Lulu ta fara bani labarin zuwa na gidansu da rayuwar da na yi a gidan, har da su Alhaji Mai Gwanjo da abincin da muke kai wa yara a ɓoye, duk sai da ta faɗa. Sai a lokacin Malam ya san cewa ga irin rayuwar da yaro yake yi a gidan. Sosai ni ma rayuwar da na yi a gidansu ya bani mamaki da al'ajabi. Kuma na kasa tuno da komai. Ranar hira muka yi sosai kafin muka ci abinci muka kwanta. Mama ta ji haushin Ummu Lulu da ta faɗa wa Malam abin da take wa yaro. Shi kuma yaro tunanin cewa ashe ni matar aure ce shi ne ya addabe shi. Ƙarshe dai ya sa wa zuciyarsa salama, ya kama 'yar uwarsa hannu bibbiyu tunda ya ga babu damar samuna. Sosai Baba K ya tsure ya rasa madafa, kallonta kawai yake yana tuna Lami. "Wallahi uwarki ta cuce ni, ta cuci rayuwata. Ashe da aurenta ta bari muka yi tarayya da juna. Sai bayan da cikinki ya bayyana shine take sanar da ni cewa ai da aurenta, amma kuma ba za ta taɓa zubarwa ba, dole ne ta haife ki, amma ba a gidan ba," ya faɗa yana share zufa. Dr. Nasir ne ya ce ya raba wa yara abincin sai su tafi, shi zai biya shi kuɗin, idan ya so sai su samu guri mai sirri su yi magana a can. Ba tare da musu ba ya amince, duk jikinsa na rawa. Ya rabar da abincin kafin suka taya shi kwashe kayan. Bayan sun isa parking space suka saka kayan a boot, sannan suka shiga mota suka wuce gidan Dr. Nasir. Bayan sun isa gidan suka shiga daga ciki, a falon suka zauna. Baba K duka ya rasa me ke mishi daɗi, shi kam son kuɗi ya janyo mishi bala'i. Ya kai shi ya baro shi, wannan abin kunyar da me ya kama? Ya ilahi, yarinya me kike nema a gurina? Kin ganni nan? Ba ni da ko sisi, nema nake ƙoƙarin yi domin in rufa kaina asiri. Ki rufa min asiri, kar ki tona min. Ki kama gabanki ki ci gaba da zama da uwarki. Tabbas mun aikata kuskure daga ni har Lami. Amma ta fi ni laifi domin da aurenta ta aikata wannan ɗanyen hukuncin. Kallon shi Hanifa take yi tana mamakin me mama ta gani a jikin shi da har ya burge ta. Ruwan da Dr. Nasir ya ajiye musu ne ya ɗauka. Ruwan da Dr. Nasir ya ajiye musu ne ta ɗauka ta kurɓa, sannan ta ce, "Ai aikin gama ya riga da ya gama tunda har aka haife ni. Dama burina in san waye mahaifina, in kuma san waye ainihin mahaifiyata tunda sun ɓoye min, amma tunda yau na ji sunanta mahaifiya.
Amma tun da yau na ji sunan mahaifiyata a bakinka, shi kenan na yarda na kuma fahimci ko wace ce mahaifiyata a tsakanin mata biyu. Kai kuma tun da na ganka na tabbatar da waye kai ɗin, shi kenan ban da abin da zan yi da kai sai dai idan buƙatar hakan ta taso. Da a ce kana da wani abin tunƙaho ne da na samu gurin zama, amma tun da fatara kake yi babu gurin zama a gidanka domin ban taso a talauci ba, kuma ba zan zauna a cikin talaucin ba. Ajiyar zuciya ya yi da ya ji cewa kawai sanin shi take son yi, ba wai wani abun ba. Ina son sanin wace ce mamana a gurinka. A ina kuka haɗu har aka yi cikina? Kallonta ya yi sai zufa yake yi kamar an sa shi a bakin wuta. Alhalin fanka da AC duk suna aiki a lokaci guda. Lami budurwata ce tun kafin in yi auren fari. Ƙaddarar aurenta da mijinta shine ya raba mu. Bayan wani lokaci mai tsawo muka sake haɗuwa da ita. Na yi mamakin irin daular da take ciki, sai dai ban yi tunanin tambayarta ba. Ganin yanayina ya sa ta bani adireshinta ta ce min in same ta a gidanta da ke kusa da Jifatu. Ban yi musu ba na ce mata to zan zo. A lokacin matana huɗu cif. Kuma matata ta ƙarshe haihuwarta na fari kenan. Karayar arziki ya same ni. Bayan na je gurinta ta bani kuɗaɗe masu yawa. Ta ce in yi amfani da su amma sai na biya mata buƙata za ta danƙa min kuɗaɗen. Son kuɗi da sharrin shaiɗan ya sa na amince tunda har lokacin ina son ta kuma babu damar aurenta domin babu wacce zan iya saka a cikin matana. Kowacce tana da yara sannan bana buƙatan a ce saki ne ya raba sai dai mutuwa. Dan ba zan so matata ta fita ta auri wani ba. Bayan komai ya faru a tsakaninmu ta bani kuɗin ta yi min godiya na tafi. Daga nan ba mu sake haɗuwa ba sai lokacin da cikinki ya bayyana a jikinta. Kuma sanin kanta ne cewa ba namijinta ba ne. Bayan ta faɗa min na ba ta shawarar zubarwa. Shi ne ta ce ba za ta zubar ba, ni kuma na ce babu ruwana kar ta sake ta nuna ta sani ko da a hanya muka haɗu. Ɓacin raina ma da ta faɗa min cewa ashe da aurenta muka yi wannan aika-aikan. Dalilin cikinki ya sa ta yi wani tafiyar ƙarya ita da ƙanwarta zuwa ƙasar waje. A lokacin cikin nata na da wata 5, kasancewarta mace mai jiki sai ya bi jikinta babu wanda ya san tana da ciki. Bayan zuwan su da ta haihu shine ta sanar da ni cewa ta haihu amma baki zo da rai ba. Sosai na yi farin ciki domin ni bana fatan haihuwar ɗan gaba da fatiya, kuma ma da matar da take da aure a kanta. Kallonsa ta yi cikin takaici. Ina so ka zama cikin Kallonsa ta yi cikin takaici. Ina so ka zama cikin shiri domin a ko da yaushe zan iya neman ka. Sanin kanka ne na san gidanka na kuma san gurin sana'arka. Aure na zai iya zuwa cikin lokaci ƙanƙani, don haka ka zama cikin shiri don akwai abin da nake shirya. Sannan kuma zan baka lambar mama. Ina so ka neme ta a waya ka tambaye ta ajiyarka da ke gurinta. Kar ka ce min a'a, domin idan ka faɗa ku ne a ruwa don asirinku ne zai tonu. Ni abin kunya gaba na bashi ba baya ba, don haka ko a kwalar rigata ina son ka kira ta yau da yamma gurin ƙarfe 5 lokacin ina gida. Idan kuma baka kira ba, na riga da na faɗa maka abin da zan iya yi. Na san dai 'yan gidanka ba su san da ni a matsayin 'yarka ba. Idan kana son duk su sani, sai ka tsallake maganata, ta faɗa tare da ɗaukan jakarta da mayafinta. Jaka ta buɗe ta ciro 'yan dubu-dubu da wani fefa mai ɗauke da lambar Mama ta watsa mishi sannan ta yi gaba tana cewa Dr. Nasir sai mun yi waya. Bayan tafiyarsa ya ɗauki kuɗin ya sa a aljihu tare da faifan sannan ya yi wa Dr. Nasir sallama zai tafi. Ka jira in sauke ka saboda ni ma fita zan yi. Bayan ya canjo kaya ya ɗauko key ɗin motarsa sannan suka wuce. Kar ka yi gigin ƙin yin abin da ta ce, ka yi tunani ko barazana ne. Tabbas ba barazana ba ne, domin Hanifa ta wuce tunaninka, za ta iya aikata komai. Kamar yadda ta faɗa maka, abin kunya gaba ta bashi ba baya ba, haka abin yake. Tsatsanta Tun daga farko ba mai kyau ba ne kuma ba ku kyauta mata ba daga kai har mahaifiyarta nan da kake ganinta ta zubar da ciki babu iyaka tantiriyar 'yar duniya ce mai fuska biyu. Ka yi tunanin abin da za ta iya aikata maka idan ba ka yi yadda ta ce ɗin ba. Yana gama faɗa suka iso junction ɗin gidan Baba K. A nan ya sauke shi tare da bashi kuɗin da ya mishi alƙawari sannan ya yi tafiyarsa. Suna zaune a falo suna kallon tashar BBC ta ji wayarta ya ɗau ƙara. Ganin sabuwar lamba shi ya sa ba ta ɗauka ba, sai da aka yi mata kira biyar sannan ta ɗauka tana cewa, "Wai waye ne yake ta damuna? Idan aka yi kira ɗaya, biyu, uku aka ji shiru ai sai a haƙura ko?" Cikin ɗan rawar murya ya ce, "Ni ne, ni ne ke." Tsaki ta ja cike da ɓacin rai, "Kai kaiwa, sai wani ni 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 ne kake ta yi kamar bebe. Gwara ka sake duba lambar da kyau ƙila ba ni kake nema ba, shashasha kawai." Ta faɗa tare da katse kiran. Mintuna 5 tsakani ya aro dauriya ya yafa kafin ya sake kiranta, "Ni ne dai ke." Wani irin zabura ta yi, ta dafa ƙirji cike da tashin hankali ta ce, "Kai kai kai ne ke ke ke." Cikin jin daɗi ya samu damar rama zagin da ta yi mishi ya ce, "Ya kike ta abu kamar bebiya ko shashasha shashasha. Sannan ina ajiyata da kika ce ta rasu, alhalin ƙarya ne." Kashe wayan ta yi duk gumi ya jiƙa mata fuska. Safa da Marwa ta hau yi cikin falon. Ta rasa nutsuwarta gaba ɗaya. "Yaya, me ya tashi hankalinki haka ne? Ki zauna mu yi magana a tsanake." Anty Mansura ta faɗa tana zaunar da ita a kan kujera. Sai da ta kurɓi ruwa sosai sannan ta kalli Hanifa wadda ta maka earpiece a kunne. Da gani waƙa take ji. "Ke Hanifa?" Ta ji shiru. "Ke Hanifa?" Shi ma shiru. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta kalli ƙanwar tata ta ce, "Mu dai mun shiga uku mun lalace. Mansura, Kamisu ne fa ya kira ni yana cewa ina ajiyarsa da na ce ta mutu alhalin ƙarya ne." Zaro ido ita ma ta yi, "Kamisu? Kamisu dai uban Hanifa. Mun shiga tara ne ba uku ba, ai yaya. To shi ina ya ji zancen da har ya kira ki, kuma ina ma ya samu lambar ki?" Shiru suka yi suna jimami. Ita kuma Hanifa duk tana jin su babu wani waƙan da ta saka. Ta saka earpiece ɗin dai kawai don ta ji cikinsu. "Yanzu yaya meye abin yi? Meye mafita?" Ƙaran wayarta ne ya sake dagula mata lissafi ganin layin K ne ya sake shigowa sai da ya kira sau uku sannan ta ɗauka jikinta a sanyaye. "Baki bani amsa ba kika kashe wayar ko ta sake mutuwa ne?" Ƙoƙarin saita kanta ta yi, "Ni ban san ma wace ajiya kake magana a kai ba. Kafin ka kira matar aure kuma ya kamata ka sami izininta. Don haka bana son irin wannan shashancin. Ka fita a rayuwata kamar yadda na fita a naka," ta faɗa tare da katse kiran. Sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. "Dole mu sa boka ya mana aiki a kan shi, dole ne yanzu a gama da shi kafin mu koma kan sauran aikinmu," ta faɗa cike da ɓacin rai. Sosai Hanifa ta ji daɗin lamarin. Dama abin da take so kenan, su fita a lamarin su Sufiyan. Haka ranar suka wuni cikin baƙin ciki don boka ba a ganinsa a wannan ranar sai a washegari. Hanifa kuwa daɗi kan daɗi yau ta samu ubanta kuma ta san wace ce mahaifiyarta na gaskiya. Yanzu hankalinta zai koma kan aurensu da Sufiyan. Alƙawarin da Jidda ta yi dole ne ta cika duk da cewa ta san ta ba ta taɓa alƙawari ba tare da ta cika ɗin ba. Gobe za ta yi mata tuni kan maganarsu domin ta san ta inda za ta fara aikinta. Sufiyan dai suna da kyakkyawar alaƙa domin yana mata kallon mutuniyar ƙwarai, kuma yana tausaya mata idan Mama ta yi mata wani abin, shi ya sa suke ɗan ɗasawa da shi. Don haka yanzu ma ta san ba zai ƙi aurenta ba.
Musamman idan Jidda ce ta nemi wannan alfarmar. Washegari da safe su Mama suka fita gurin bokansu, ita kuma ta je ɓangaren Jidda. Don yau an ce mata bata fita ba, ba ta jin daɗin jikinta. Shiru ɓangaren nata, duk yara sun tafi makaranta. A kwance ta same ta a falo bayan ta shiga da sallama ta samu guri ta zauna tana yi wa Jidda sannu. Ta daɗe a zaune kafin ta ce, "Ni kam anty ya maganar mu ta kwanaki? Su Mama sun sa ni a gaba wai sai dai ta aura min wani ɗan uwana, kuma ni sam ba na son shi saboda ba shi da hali mai kyau." Tunda Hanifa ta fara maganar duk ta ji babu daɗi, sai dai kuma alƙawari ta ɗauka wanda ya zama dole ta cika, don ita ba mutum ba ce mai karya alƙawari. "Kar ki damu, ina sane da hakan, kuma idan ya dawo zan yi mishi magana a yau ɗin nan. Duk yanda muka yi zan sanar da ke, ki sa a ranki kamar har ya amince ne da yardar Allah." Sosai Hanifa ta ji daɗin hakan, godiya ta yi mata tare da fatan Allah ya ba ta lafiya. Amma a zuciyarta fatan mutuwa take mata, sannan ta yi mata sallama ta tafi. A yau na gama shirina na komawa gida. Ban kira su Mama Kudi ba saboda mamaki nake son in ba su, sai dai kawai su ganni a gida. Sai dai na ba wa su Ummu Lulu lambar akan zuwa dare sai su kira su ji ko na isa Bauchi. Zan yi kewarsu musamman ma Ummu Lulu, don labarin da ta bani da kuma ɗan zaman da na yi da su na kwana 2 kafin in fara shirin tafiya na fahimci tana da daɗin sha'ani. Maman ma ba ta da wani matsala sosai, sai na son 'ya'yanta, haka shi ma malam mutum ne mai son jama'a. Na dai yi musu alƙawarin cewa zan dawo bikinsu idan Allah ya yarda. Har kuka Ummu Lulu ta yi, ni ma sai da ta sa ni hawaye. Akwai ta da shiga rai don kyawawan halayyarta. Har tasha suka raka ni na hau motar Abuja. Daga can zan hau na Bauchi. Tunda muka fara tafiya nake ta tunanin gida da kuma Sufyan. Allah sarki, ko a ina zan gan shi? Ya Allah ka sa ya so ni kuma kar ya sake ni mu zauna tare da yaranmu cikin aminci, ta faɗa a cikin zuciyarta. Allah ya gani tana son mijinta tamkar yadda take son rayuwarta. Kowane minti, kowane bugun zuciyarta da son shi yake bugawa. Haka kowane numfashi da take shaƙa da son shi da ƙaunarsa take shaƙa. Ita kacokam rayuwarta ma don shi take yi, alhalin yanzu babu wani gurbin da za ta iya ba wa wani ɗa namiji a zuciyarta, domin mijinta ya riga da ya mamaye ko'ina, kuma ko da a ce za ta ƙaras da rayuwarta babu aure ne ba za ta damu ba. Ranta sadaukarwa ne ga rayuwar 'ya'yanta. Tafiya suka yi mai nisa sosai har suka isa garin Abuja. Duk da cewa tafiyar awa 2 ne, amma gajiyar zama guri ɗaya a mota duk ya ishi mutum. A tasha suka sauka, don haka a nan ta samu motar Bauchi, ita da wata mata da ɗiyarta, 'yar budurwa za ta yi 14, 15. Su biyar ne kawai a motar saboda shata suka yi don ba sa son takura. Daga ita da matar da ɗiyarta a baya sai direba da wani ɗan saurayi a gaba. Hanyar Kaduna suka ga mutumin ya ɗauka, ko da suka tambayi dalilin sai ya ce ai hanyar Bauchi ne babu kyau yanzu ta Kano ake zagaye. Ba tare da damuwa ba suka ce Allah ya kai su lafiya. Cikin awa 2 suka isa Kaduna, kasancewar duk musulmai ne sai suka tsaya suka yi sallah. Daga nan suka ci abinci kafin suka ci gaba da tafiya. Awa 4 ya kai su Kano saboda motar ya samu matsala har sau biyu a hanya. A Kano suka yi la'asar sannan aka gyara musu motar, daga nan suka ci gaba da tafiya. Tsire ɗan saurayin nan ya saya ya ajiye ɗaya a gaba ya ba su guda ɗaya su ma a baya. Babu wani damuwa suka karɓa tare da godiya, domin tunda suka shiga motar yake ta bin ƙira'ar karatun Ƙur'ani. Alama dai ya nuna shi ɗin hafizi ne. Wannan ya sa ba su kawo komai a ransu ba. Suka hau fusgar nama, mintuna 30 tsakani duk suka yi barci. Kallon direba ya yi ya ce babu matsala har mu isa, ba za su tashi ba sai dai ƙara wuta kawai. Murmushi direba ya yi ya ce malam zai yaba da aikinka musamman 'yar shilar da za a kai mishi, ya faɗa yana nuna 'yar budurwar da ke jikin mamanta. Ba su isa Maiduguri ba sai guraren 12 na dare a ƙauyen Bama suka yada zango kamar dai yanda ya faɗa ɗin. Hakan ne ya faru, don har suka isa babu wacce ta farka a cikinsu. Dukkansu Ɗaukansu wasu manyan mata suka yi ɗaya bayan ɗaya zuwa wani ɗaki inda mata ire-irensu suke ciki, wasu suna barci, wasu sun zuba tagumi, wasu suna kukan zuciya don ba su isa su yi a fili ba, yanzu jikinsu zai gaya musu. Shirun shi ne alkhairi. Bayan sun ajiye su sun fita suka wuce ɓangaren Malam Ula suka sanar da shi an samu adadin da ake buƙata. Kai kawai ya ɗaga musu sannan suka fita suka ba shi guri. To jama'a, a nan zan dakata, sai mun haɗu a shiri na gaba.